Mutumin da zai koma ya faɗa 'yan ta'adda gashi nan. Sau nawa ne za ka ga an yi armed robbery ko an yi kidnapping, ka je ka kai ƙara gurin 'yan sanda, ka ji cewar 'yan sandan ashe suna tare da kidnappers ɗin. Sau nawa aka kama kidnappers da suka nuna cewar ai da ogoginsu na 'yan sanda suke? Saboda haka wannan abun abu ne wanda za a iya gyara shi in ana so a gyara, ka gane? Kuma ƙasar da dole tana da intelligence gathering. Idan ka dubi makarantar 'yan sanda ta Enugu, na sha faɗan wannan, yau wajen shekara 6 tana rufe, wato inda suke bincike. Ga kuma rashin daidaituwa tsakanin akwai sojan sama, akwai sojan ƙasa, akwai sojan ruwa, a tsakanin su duk ba shiri. Akwai DSS. Idan DSS su aikinsu daman 'yan kamar leƙen asiri ne, ba a fili suke ayyukansu ba. Amma in suka je suka samo information, misali su kai wa 'yan sanda ko su kai wa soja, sai soja su ce a mu waɗannan civilians ne. To irin wannan abu, daga ran da ka samu rashin daidaituwa a cikin ajinka, malami kamata ya tsaya, kai kai ne da laifi, fita. In na baka aiki baka ci ba, kowa an san in baka ci ba a makaranta sallama ka ake. To bare abin da ya shafi rayukan mutane, an kashe dubbannin mutane a ɗan wannan tsukun lokacin. A yanzu zancen da nake yi, kafin mu fita daga nan zaka ji an ce an kai hari guri kaza, an karkashe waɗannan. To har yaushe za mu burus?
Amma Hajiya, wato maganar canje-canje ko sauye-sauye na shugabannin tsaron nan kamar da ake ta matsa lamba shugaba Buhari ya yi, akwai su ƙwararru, wato masana sha'anin tsaro, da ke ganin cewa canza su a wannan lokacin ba shi ne hanyar warware matsalar ba.
'Yan badakala ne. A faru.
Abin da ke hanya shine a inganta aikin, a ƙara buɗe hanyoyin tattara bayanan sirri, a ƙara makamai da sauransu.
To ta ina aka inda ta ina? No, no, no. Ta ina? Wani makamai? Kuɗaɗen da ake ba su, me suke yi da su? Ba kuɗi ake ba su siyo makaman ba? Me suke yi da su? Mutanen da ba za ku iya cewa ma ga inda ɓarawo yake ku tracking ɗinsa ba, ga inda bandit yake ku tracking ɗinsa ba. Nan aka yi abin kunya ba. Chad ta shigo har cikin ƙasar Najeriya ta yi fata-fata da 'yan Boko Haram. 'Yan sojojinmu su zo ma su karɓi wajen, abin ya gagara. Suke taiwa shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa zai ci gaba da sauraron waɗannan makaryatan, idan ba zai ba da wata kafa wanda za a kawo masa rahoto wanda yake independent ba, ba za a taɓa samun tsaro ba. Ni kullum abin da nake jiye masa, hakki, hakkin nafs, hakkin al'umma. Ba ta Allah ya ce ba koyana, ba koyana tsakanina da addu'ar wanda aka zalunta. Wannan 'yan baranda ko jami'an tsaro, police, waye, soja, NIA, ku je ku hana Allah hisabi in kun isa. Ku hana shi, ku hana shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba zai fidda hakkin waɗannan bayin Allah ba. Talakawa ba ci ka ba su ba, ba asibiti ka ba su ba, ba wuta ka ba su ba, ba titi ka ba su ba, sannan baka ba su tsaro ba ya jama'a. Sannan ku ce Allah ya ɗauke kai, ƙarya kuke. Allah ba zai ɗauke kai ba sai ya fidda hakki, sai ya fidda hakki akan duk da wanda ake badakalar da shi, da wanda suke a cikin fadar shugaban ƙasa, waɗanda suke amfani, wato suke ci da wannan jinin al'ummar. Wallahi lazim Allah ba zai ƙyale su ba. Ƙarya kuke. Mu iya ƙarfin da Allah ya ba mu kenan mu fito mu faɗakar. Mun fito mun faɗakar. Kuma ya kamata a wannan gabar, kamar yadda muka yi a da, Faruk, mun yi ƙoƙari, yanzu ma kuma muna ƙoƙari. Mun kirawo tsofaffin jami'an tsaro, tsofaffin shugaban waɗanda suka yi shugaban ƙasa, da yawansu daga arewa suke. Shin kuna ina ya jama'a? Ina muryarku? Mutum yana kan kabari yana tsoron me? Yana neman me? Ga mu ga kabarinmu, ni ma kaina na san gani ga kabari na, bare ku da kuka girme mu. Jama'a, me kuke nema da kuka shiru? Ai shiru yadda ce. Idan shugaban ƙasar nan ya gaza ta wani hanya, ku ai da ku da yaran da kuka taso da su a cikin harkar tsaro, mun je mun fara tattaɓa su. Me isa kuka shiru? Me isa ba za ku to ku tattara kanku ku fito da shawarwari ba? Su tiwa Dan Juma, me isa ba za ku fito da shawarwari na tsaron nan, a je a samu shugaban ƙasar nan a zauna da shi a tallafa masa ba? Me isa? Me isa za ku bar shi da waɗannan bara gurbi? Shin ku ba ƙasar ku bace? Shin ku abin ba zai same ku ba ne? In bai same ku ba, ba zai sami ƴaƴanku ba? Wace ƙasa kuke so ku bar wa ƴaƴanku? Haka za a zo duk a halaka mu.
Ƙasar mu yanzu ba marabarta da Somalia, ba zai yiwu ba.
Amma kwanan nan Janar Buratai ya gana da shugaba Buhari, inda ya bayyana nasarorin da zaman da ya yi na watanni 2 zuwa 3, an kashe 'yan ta'adda sama da 500,000, an kamo waɗansu dubbai, an kamo ɗaruruwa, an
Ya sa sau nawa Buratai suka ce mana sun kashe Shekau? Sau nawa?
Amma dai wannan karo ya je Maiduguri saboda a sane yake duk abin da yake wannan wata.
Ya je Maiduguri. Ya je ya dawo, ai ni ma muna da rahoton mu. Ya je ya yi ɗan shawaginsa a cikin Maiduguri. Kai tsayan faɗa maka, Buratai ya kamata ya fito ya faɗa a 'yan ƙasa wane ne yake da mafi girman ranch iya ganin idan ka miliyoyin shanu a Borno. Soja ne yake da shi. Idan ka ji ana cinikin kifi yanzu, kai dai baka isa ba, kana ɗan kasuwa ka sai da kifi, sojoji ne suke sayarwa. Baka isa kai noma ba irin wacce kake so, sai noman soja. Kai tsaye an faɗa maka, mutanen Borno kullum za su bugo min waya a lokacin da ako an
Ce wannan. Ka saki Nastura, ka sake shi, saboda ya gaya muku, ya ce da ku 'yan arewa suna cikin wahala, ya kamata a gyara al'amarin arewa. Shi ne za ka sa a kama shi? Wannan ba demokradiyya ba ne, baka ma san me demokradiyya ba. Me Jonathan ya maka da ka sa aka fito aka yi masa zanga-zanga? Me Jonathan ya maka? Problem ɗin arewa kuma dole a gaya maka, arewa tana cikin problem. Mu ka saka muka gaya mutane za ka iya, kuma yanzu mun ce ba za ka iya ba. What democratic dividend do you have on the ground, Buhari? Baka da any, baka da shi. You don't have any democratic dividend a ƙasa, wallahi baka da shi. Baka wanda wani abu a ƙasa wanda za ka ce gashi na demokradiyya ka yi wa mutane. What democratic dividend do you have on the ground da za ka riƙa zarewa mutane ido su ji tsoronka? Ba ma tsoronka. Ba ka yi ba, ba za ka iya ba, ka kauce wanda za su iya su yi. Ka ba wasu Atikun, ka ba su waje su zo su yi tun da za su iya. Su Rochas Okorocha, mu a haɗa da Inyamuran da Yarabawan da Hausawan, a zo a haɗu wanda za a iya a yi, amma ba za a yi ka ba, ba a yin ka Buhari, ba ma yin ka. Free Nastura.
Gani nan tare da Nastura Ashir Sharif daga gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya bayan sun kammala wani taro na musamman na niyyar yin wani gangami da ya shafi harkokin tsaro a arewa. Nastura, me ke faruwa ne?
To, kamar yadda muka yi bayani kwana 3 da suka wuce cewar wannan masiba ta tashin hankali na kashe-kashen mutane da ake arewacin Najeriya ya kai intaha. Dole al'umma ta fito ta nuna ɓacin ranta, ta sanar da gwamnati cewar an kai mutane bango. To, don haka ne ƙungiyoyi da dama suka taru yau aka yi wannan taro a nan Abuja, inda aka amince cewar za a fara gudanar da wannan zanga-zanga ranar 16 ga watan nan, wato ranar Talata kenan, a jihar Katsina. A nan za a ƙaddamar da wato rukuni na farko na ita wannan zanga-zanga. Sannan ranar Asabar 20 ga wata za a ƙaddamar da ita kuma a dukkan ragowar jihohin arewacin Najeriya. Za a haɗu za a yi wannan zanga-zanga don nuna wa gwamnati rashin jin daɗin mutan arewa bisa yadda aka bari ake kashe mutane, ake rusa dukiyoyinsu, ake ƙone ƙauyuka ba tare da samun wani dalilin da yasa abin yake faruwa, jami'an tsaro suka kasa kawo ƙarshensa ba. Yau kusan shekara 11 kenan arewa tana cikin tashin hankali iri-iri daban-daban. To abin ya fi taɓarɓarewa a wannan lokacin. Don haka muka ga cewa ya zama wajibi a tada a yi wa gwamnati bayani da can mutane sun san haƙƙinsu, sun san ciwon kansu. Su kuma jama'a muna kira gare su, duk mutumin da zai fito wannan zanga-zanga da za a yi, ya san cewar zanga-zangar mu ta lumana ce domin nuna fushinmu da yanda aka bari ake kashe mutane. Muna kira ga malaman addini, muna kira ga 'yan kasuwa, muna kira ga maza da mata, mutane su fito domin su nuna takaicinsu da ɓacin ransu ga yadda gwamnati ta kasa ba su wannan kariya. Shine
Nastura Ashir Sharif, in an duba shugaban ƙasa a jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ya nuna takaici ga abubuwan da suka faru da kuma ba da umarni a damƙo waɗannan waɗanda suke kashe mutane ba gaira ba dalili.
To ai wannan umarnin da wannan Allah wadan ya yi shi ya fi sau 100 daga hawansa zuwa yanzu.
Ba ku gamsu ba?
Wannan hanzarin ne ya ce sai an hore su ko Allah wadai da abin an yi shi ya fi sau 100. Mu so muke a daina zub da jinin mutane, a daina kashe mutane. Mu shine abin da ya dame mu. Ba ya zo ya dinga ba da wasu uzurrurruka wanda ba su da amfani, ba su da rana, ba su da amfani ba. Shine abin da muke faɗi.
Nastura, kuma za a zarge ku fa da cewa maimakon ku yi tarurruka ku ja hankalin gwamnati da jami'an tsaro, kun bi hanyar zanga-zanga tamkar kuna son ingiza mutane ne su yi tarzoma.
Ba maganar tarzoma a nan gurin. Taro nawa muka yi wanda muka rubuta makaloli daban-daban, ba wai a ƙungiyoyi irin namu ba, ƙungiyar dattijai, ƙungiyar ACF, ƙungiyar ba wata ƙungiya da sarakuna da gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni, ba wanda bai rubuta takaddu a kan yadda za a kawo ƙarshen abin da an ba gwamnatin tarayya ba. Har majalisar ƙasa ta fito ta nemi shugaban ƙasa ya sauke jami'an shugabannin jami'an tsaron da na Najeriya, ya ce ba zai sauke su ba, shi da su yake so ya aiki. Kuma aikin nan da suke mutanen sun kasa kawo ƙarshen abin nan. Me dalilin da yasa shi ya makale ya ce siyasa sun yi wannan aikin kuma sun gaza yin aikin? Dan me yasa zai makale mutan ƙasa ga abin da suke so, ya nuna shi ra'ayinsa shi kaɗai ya fi na mutanen ƙasa?
In haka ne Nastura, me kuke so ku cimma a ƙarshe daga wannan gangami?
So muke gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta kawo ƙarshen zub da jinin da ake arewacin Najeriya da ƙwace dukiyar mutane da satan mutane da ake arewacin Najeriya. Mu abin da ya dame mu kenan.
Nastura Ashir Sharif, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.